Yau dubun Obeze, wato mahaukacin mai kuɗi sannan shahararren mai kuɗi a garin Enugu ya tono, inda wato asirinsa ya tono, aka je wato aka gane asirin da yake yi, inda ya kama wata yarinya ya je zai asiri da ita ko kuma za su binne ta, inda yarinyar ta rinƙa ihu har 'yan banga suka ji, asirinsu ya tono. Shin me za ku ce game da ire-iren waɗannan wanda za ku kalle suna amfani da jajayen kaya ko kuma baƙaƙe? Waɗannan fa ba wai mutanen kirki ba ne, mutane ne 'yan ƙungiya na asiri wanda suke amfani da aljanu, inda Allah ya tseratar da wato wannan yarinya. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku daga bakin rahoton mu.
Wannan da kuke ganin shi wani tiƙeƙen, wani muƙeƙen mai kuɗi ne a garin Enugu, amma kuma shi matsafi ne, ba a san inda yake samun kuɗin shi ba. Suna da ƙungiyoyinsu da suke irin abubuwansu, suna sa riga ja da alamun mutum da ƙwarangwal a jikin shi. Dukansu in suna biki zaka suna watsa kuɗi. To kwatsam Allah ya tona asirin shi, ko in ce Allah ya tona asirin su, domin yana da gida kuma babban mutum ne. So kwanakin baya akwai wata yarinya, kun ga wannan yarinyar, sai aika mutanensa akan cewa su je su kamo wannan yarinya. So sun je sun kamo ta, suna ƙoƙarin su je su binne yarinya, yarinya take ihu, tana ta ihu. Yan banga ko suka je ihun yarinya suka kawo mata ɗauki, aka kama su, sai suka ce ai akwai mai gidansu da yake sa su, shine fa nan asirin shi ya tono. Aka je gidan shi, da ya ji labarin an zo za a kama shi sai ya gudu. Ana shiga gidansa aka je aka duba, wani yaran suka duba akwai inda yake binne, yayi rijiyoyi a ƙasa. Ko ya haƙuri mana nake. Yayi rijiyoyi da yawa kamar yadda kuke gani a bidiyon nan, rijiyoyi ne yayi da yawa. To a wannan rijiyoyin a nan ne yake binne mata masu ciki. Fanni fanni ne, akwai fannin mata, akwai fannin ƙananan yara, akwai fannin mata masu ciki, akwai fannin jarirai, haka a cikin wajen.
What's your name?
So aka haƙa wajen, za wajen yana ta wari, mutane suna toshe hanci, 'yan sanda sun zo da wasu So shi yasa a rayuwa idan ka ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, to kai ma fa uwarka ba za ta yi bacci ba ba.
Levi Obieze. Yeah, from which state? Where do you reside?
Ma'ana kai ka takura wa kanka lallai sai ka yi kuɗi, kuma kuɗin ma ba za ka haƙura kai kuɗi na Allah da Annabi ba.
You a businessman. Where are you heading to now?
Wallahi kana ruwa, wallahi kana ruwa. Shawara a nan shine, yanzu kun ga shi yanzu haka bayan guduwar da yayi ya tafi hanyar Seme Boda, a can aka kama shi. Hanyar Seme Boda ta Lagos, in ka wuce Alaba Rago sai ka karasa Alaba International, kana karasa ga nan zaka tafi Seme Boda, a nan aka kama shi akan mashin yana ƙoƙarin wucewa. So yanzu Allah ya tona asirin shi, an kama shi, gashi nan yanzu. So dan Allah me amfanin wannan? Ka samu kuɗi kana watsa kuɗi kana waye, kuɗin da zaka mutu ma ka zo ka bar a nan ka kama mutum gaba ɗaya. Inda na lura ko a Najeriya yanzu ran mutum bai zama komai ba. Ya kamata a ce shugabannin Najeriya ana sa dokoki a Najeriya, saboda mutanen mu idan ba da doka ba mutanen mu mugun kunnen ƙashi suke da shi. So ina ba da shawara matasa, ka kiyaye, ka jira lokacin ka yayi.
To me za ku ce a game da wannan bidiyo da kuka Shin kuna gani za a hukunta shi a wannan wato ƙasar mu ta Najeriya ko kuma wato zai je ya saki maƙudan kuɗi kuma a sake shi jami'an tsaro?
Ka jira lokacin ka yayi. Kada ka je garin mugun son kuɗi ka je kai sai kai kuɗi ko ta wani irin hanya, ka je ka faɗa wa kan ka je ka faɗa halaka, ka jawo kanka bala'i da masifa.
Shin me za ku faɗa a game da wannan bidiyo?
To wannan shawara da na ba da kenan. Dan haka Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu kuma sa mu ba hanya mai kyau don mu samu arziki.
Kafin nan dai ku wuce, ku danna mana subscribe da alamar wannan
Akwai ayyuka da yawa, kai ko a iya Facebook ka tsaya ka dinga yin Facebook kana yin sa word.
za mu ci gaba da kawo muku sababbin update.